Kunzugu za mu yi kunzugu da mu da yan Kwankwasiya mu buga. Na san labarin ba zai mana da yadda muke so ba, ba zai musu yadda suke so ba. Amma a nan Kano dai, wallahi ba ne sai ka da Abba.
Garba Kore.
Wallahi alazim, a nan Kano dai, a wannan siyasar da zamu shiga ta nan Kano, za mu zo mu zaɓen nan, ba wanda sai ka da Abba. Kowaye bai isa ba wallahi.
In yayi wancan tikitin da A wancan tikitin in an yi shi ko kuma ko da ba
Ai ni ban rantsa dan wani ba. Ni dai ina nuna maka ne, ai kowa yana cika bakinsa ko? To ni ma na cika na, kuma na cika ya fi so 100 a wannan tashoshin. To yau ma na cika. Ku kuka yi kanku?
Ƙuri'a kuke sare ko kuma wancan kalmar ta
Kama ɗauka dusa za a dinga zazzagawa, buhun dusa za a dinga zazzagewa a matsayin ƙuri'a. Ka ɗauka ma haka za a yi, Abba sai ya koma gwamna. Ba kadda za ku yi da mu kuma zagi ku, ku ta zage mu, muna kallon ku. Me za ku yi mana? Garin ku ne da Allah ya yi ku, mu ba hiye mu ba? Da Allah ya gina ku, yi muku abin da ya muku, mu ba Allah ne ya yi mu ba? Shi Abba bai da asali? Ya bi ka shekara 40, har da kanka kake ba da labari ka ƙure a daka. Kuma yanzu ka ɗauko wannan ka tsinewa, ka ce wai zo zai gaji wani saboda kai ne dan mai ba da rabo. To an kai kake ba da rabo, mu ya makura, ya makura mu bi ka. In dai Allah muke bi, wallahi Allah sai ya kada kai ya bai Abba. In dai Allah muke bi, na cika baki, Allah da muke bi, wallahi mun yi imani da shi, wallahi baka yi saƙon ku saka kada abu ba.
Amma yan tsohon APC.
Na faɗa wa ɗan Kano wannan duk abin da zai yi.
Garba Kore.
Wani tsoho APC kake magana, wani tsoho ADC, wani NNPP, kowa ya gama zancensa.
Wai taron da aka je aka yi a mazaɓar
Buba Galadima ne zo zai mana zaɓe a Kano?
Gawuna a mazaɓarsa.
Ai wannan abin dariya ne ma, abin sha'awa, abin dariya.
Kamar ya
Gawunan da muke ɗaukar mazaɓar da muke zuwa, ba mazaɓar Nasarawa suka je suka ihu ba, suka yi abin Nasarawan da muke faɗuwa, kai ma a nan faɗuwan za ka yi.
Gawunan ba zai iya cin nasara ba.
Ayo, oho, na sani a lissafa cin da i baya. Ni kar ka sa mun zancen Gawuna, domin har yau akwai rago mutunci. Ba yan iska muke tsakaninmu da shi ba, akwai mutuntaka, amma mu ba za a hana faɗar gaskiya ba. Idan Gawuna ya tafi ADC gurin Kwankwaso, ya yi wa kansa kiyamar laili, domin a nan na san ba za a yi shi ba. A can kwan Allah ya taimake ya ci bulus, sai a ce zo ka zama, tun da san zuciya ne. Amma in da gaske ake can din ma, in kuma yana nan, ai ba a nuna wani ba, in dai da gaske ake. To duk abin ne gashi nan.
Ba cancanta.
Ni na rasa zancen da ake gaya talaka yake ihu yake bi. Ai wani abu da zaka kallata cancanta a ina? Ai babu cancanta, babu daidai a cikin lamarin su. Buƙatar zuciya kawai ake bi. To ko zuciyarka kai da Allah yi ka da ita, ka biye mata, wallahi ba za ka yi nasara a rayuwa ba. Ka dinga tafka asara kenan. Me za da san zuciya? A shi Abba Gida Gida ba dan Kano bane. A shi ba shi da albarkar da zai zama gwamna. Shi iyayensa ba sa ma albarka ba. Albarka gaba ɗaya tana gun wani mutum. Shi iya da ya zama shi zai kuma sauke shi. Allah, mu kuma mun gaya maka, kai ka bai Abba, kuma muna sa rai ka kuma bai Abba.
Akwai sila amma, Alhaji Garba.
Ai ba mu raina sila ba. Sila ta huce iyayen Abba? Akwai silar da ta huce iyayenka? Shi ba ya zama ba da naƙuda aka haife ba, Kwankwaso ne ya haife shi. Dan iyayensa su ba su yi wahala ba. Iyayen Abba ba abin da suka taɓa Abba ya zama mutum, Kwankwaso ne ya masa. Duk rayuwar da Abba yi da iyayensa suka sama albarka, ya riƙe amanar ka, kai bai ci amanar ka ba, saboda gaskiya da amana ya ba magana iyayensa, albarkar iyayensa ya samu da tarbiyyar iyayensa ya maka biyayya shekara 40. Lokaci guda ka raina, sai ka da shi.